A wani gagarumin mataki na tallafawa al'umma da kuma ƙara ƙarfafa tafiyar siyasar Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Sanata Bagudu Alliance Group ta gudanar da rabon tallafi ga mutane 120 a ƙaramar hukumar Birnin Kebbi ta jihar Kebbi. Taron, wanda aka gudanar a yankin Badariya Kola Tarasa, ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban, ciki har da wakilin mai ba ministan tsare-tsare da tattalin arziki shawara na musamman, Bashar Aliyu Buhari, wanda ya jagoranci rabon tallafin. Tallafin ya ƙunshi kayayyakin da suka hada da firji, injinan markaɗe, telolin ɗinki da mashinoni, tare da bayar da kuɗi har ₦100,000 ga kowanne daga cikin mutane 50 domin ƙara haɓaka kasuwancinsu. Wannan ya kasance wani ɓangare na ƙoƙarin rage zaman banza da ƙara ƙarfafa dogaro da kai, musamman ga mata da matasa. Alhaji Umar Aliyu, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar, ya bayyana cewa wannan shiri na tallafi an shirya shi ne don samar da guraben dogaro da kai da kuma ƙara jawo hankalin jama'a wajen marawa tafiyar Sanata Bagudu baya. A cewarsa, Sanata Bagudu ya daɗe yana taimakon jama'a ba tare da nuna bambanci ba. Wannan ƙoƙari wani ci gaba ne daga irin kyakkyawar hidimar da yake yi wa al'umma.
Makasudin wannan taro, mai girma Bashar Aliyu Buhari, SA na minista Budget and Planning, shi ya shirya wannan taro domin ganin an tallafa ma mata da matasa da sana'o'i domin su dogara da kansu. Abin da ake ƙoƙarin cimma, wani matashi ko wata mace wadda ke zaune ba su da abin yi, su tabbatar da sun tsaye ga ƙafafunsu sun samu abin yi, saboda zama babu abin yi ba zai iya kawo ci gaba ga al'umma gaba ɗaya. Ya kamata a ce in baka aiki kana da sana'a. To shine abin da makasudin wannan.
Mutane na ta cece kuce cewa kamar lokacin siyasa bai yi ba, la'akari da cewa shekara 2 gwamnatin ta yi karan kanta ta tarayya da mata jihar Kebbi, kuma an ga ana motsa ludayin siyasa cikin lunguna da sakuna, musamman a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Me za ka ce game da wannan?
To ai wannan magana ce ta 'yan adawa. Idan ana magana alheri, me kawo siyasa ce? Ai daga lokacin da aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kauran Gwandu, an zaɓe su ne a matsayin shugabanni waɗanda za su kula da kowa, ɗan APC da ɗan PDP da ɗan ADC da kowa. So yanzu su suna nuna ayyukan suna na alheri da manufofinsu. So lokacin da aka buga gangar siyasa, ai za a yi siyasa, wanda ke yawa sai ya to ai. Amma yanzu ba magana siyasa, magana ce ake ta taimakon al'umma, saboda shi ne gaban su, ba wani abu.
Wani na cewa kila la'akari da waɗannan tallafe-tallafen da jam'iyyar ku ta APC ke yi yana da nasaba da wata haɗaɗɗen ƙungiya da ta taso ko kuma wata jam'iyya wadda ke da taken sabuwar tafiya. Wannan barazanar ta sake sa kuna ta motsawa. Menene gaskiyar lamarin?
Wannan tunanin 'yan adawa ke, kuma ba za ka hana mu da adawa shi wani abin da an ra'ayi shi. Amma kai ka sani, ni na sani, tun kafin hitowar su, Bola Ahmed Tinubu da Kauran Gwandu alheri suke. So saboda haka dan sun ce ba za mu dawo ba, idan ba mu daɗa kunnen mu ba, ba za mu yi ba, saboda ba mu yi don su ba, mu muna yi don jama'a ne. Saboda haka ba za a fasa ba. Yanzu ma aka fara. Ina kira ga waɗanda suka samu wannan amfani, Allah, kamar yadda shi wannan haziƙin matashi ya jajirce domin ganin ya taimaki matasa, mata, don Allah su ma su jajirce domin ganin sun dogara, sun tsaye ƙafafunsu, kada su je su sayar da abin da aka ba su, su dage su tabbatar da cewa wata rana sai dai su ma su taimaki wani. Na tabbatar da idan suka yi haka, wata rana sai dai su taimaki wani.
Shi ma Malam Sagir Bello ya jaddada muhimmancin wannan tallafi, inda ya ce, "Muna ƙoƙarin ƙara ƙarfafa mata da matasa domin su samu damar dogaro da kansu tare da kasancewa cikin tafiyar da ke kawo ci gaba ga jama'a."
Wannan makasudin ba su wannan tallafi domin su dogara da kansu. Idan ka yi duba da yanayin da iyayenmu mata suke yanzu da ƙannenmu iyaye mata, to suna cikin wani yanayi wanda suna neman taimako, tallafi. Wannan abu da muka ba su, muna fatan su dogara da kansu, su ya zama jigo, ya zama abin da zai gyara rayuwarsu da su 'ya'yansu. Insha Allah, ka san ana cewa idan ka gyara rayuwar mace ƙwara guda, to ka gyara al'umma. Gaskiya shi abu da muka san mata domin mu ba su wannan tallafi, wanda mai gidanmu Honorable Bashar Aliyu Buhari da mataimaki na musamman ga Kasafin kuɗi da tsare-tsare na tattalin arzikin Najeriya. So shi an maka ciki kuma bi izinin lahi wanga so mataɓi ne bi izinin lahi, kamar cikin 100, kamar zan ce 2% na mun kaɗi ba. In Allah ya so ya da yawa suna nan bi izinin lahi, wanda ba su mora ba su kwantar da hankalinsu, abubuwa na nan zuwa bi izinin lahi, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa su ma an gina su.
Mahalarta taron sun nuna farin cikin su da godiya bisa wannan taimako da suka bayyana a matsayin wanda ya zo a daidai lokacin da ake buƙata. Daga cikin waɗanda suka amfana akwai matan aure, zaurawa, matasa da kuma shugabannin al'umma a matakai daban-daban.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Yau Badariya, kuma lidodi na Badariya da kingin jama'a Badariya, muna cike da farin ciki ta rana ta yau. Yau wagga rana mu ta zama muna ta farin ciki wadda a cikin tarihin mu 'yan Badariya, shugabannin Badariya, ba a taɓa yi muna alherin da ya razana mu ba irin yau. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya saka ma Bashar Aliyu Buhari PA na Atiku Bagudu da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ma Atiku Bagudu lafiya da hazaƙa. Insha Allah, yadda Bashar ya ɗebe mu, ya ɗauko mu, ya ba mu don mu dogara ga kanmu, mu tsaya ga kanmu har mu taimaka mu wasu. Insha Allah ba za mu ba shi kunya ba, kuma ba za mu ba shugabannin mu kunya ba, za mu riƙe su cikin ga saboda mu tsaya mu dogara ga kanmu mu rinka sana'a.
Rebecca Jetro, mu farin ciki na ba ma sai da zai explain kaina ba, ya min yawa. In ka ji abu na ce my joy has come, ya yi yawa, ban san da zai express kaina ba. Gaskiya na gode, mun gode sosai, kuma muna godiya ga Bashar, muna godiya ga APC gaba ɗaya, ba su mance da mu ba, kuma Bashar yana nena muna ƙoƙari, kuma muna fata Ubangiji Allah ya kara kafa shi ya je fiye da inda yake.
A lokacin kammala taron, Malam Salim Bala ya gabatar da nasa jawabi, inda ya jinjina wa ƙungiyar bisa wannan ƙoƙari, yana mai cewa irin wannan ne ke taimakawa wajen sauƙaƙa rayuwar al'umma da kuma bunƙasa zaman lafiya da ci gaba.
An tsara wannan tallafin ne ba don komai ba, matasa, uwayen kuma sauran siyasa. Akwai da kake gani a wannan wuri da akwai adawa, lallai gaskiya ce, amma adawa ba ta kamata. Akwai fridge fridge, akwai teloli, akwai injimin niƙa, akwai mashuka. An ba da wannan tallafin ba don komai ba saboda a sauƙaƙa mutane bisa ga wannan yanayin da ake ciki. Alhamdulillah, zan iya cewa da dama. Yanzu kaga wanda aka ba wanda ce mai muhimmanci sana'a, duk da yake yanzu lokacin damuna ne, sana'o'i da dama da ake ana iya ajiye abubuwa da dama don sana'a. Sannan ita kuma masu injimin niƙa za ka ga ana iya niƙa injimin ma ba mai yaya ba, na fetur, wasu ma na gas, kaga bai da wahala. Su kuma masu kaga ana kiyaye wasu abubuwa wanda muke amfani da su yau da kullum, wanda babu wani abu da za a yi ba tare da an sa su ba. Kaga ba ƙaramin muhimmin taimako ba ne, ba ƙaramin muhimmin taimako ba ne. Wasu kaga harkar siyasa sai 'yan siyasa, amma dai siyasa sai zaɓen kuma a yi shekara don haka da ci ruwan ciki akan jawo na rijiya, ba a yi sauri ba, ba amma dai yana da kyau marmara domin wannan lokaci ganin an yi nasara. Ai ba ne insha Allah kuma za mu nasara da dama suna nan, za a fito da su kuma za a ci gaba da daga bakin shugaban kasa har mai girma gwamna har ya tsira. A shirye muke insha Allah, babu dare babu rana, insha Allah za a yi kuma za mu yi nasara. Saura so insha Allah.
Taron ya kasance mai ƙayatarwa, inda aka shaida gamsuwa daga fuskar al'umma, wanda hakan ke nuna karɓuwa da farin ciki daga waɗanda suka ci gajiyar shirin. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Haruna Galadima, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a tarayyar Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da Tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.